Ina ƙoƙarin miƙewa ta shigo falon, kallo ɗaya na yi mata na ji gabana ai wata irin muguwar faɗuwa. Hajiya Karima ce, mama ta ce, "Hajiya, yau ke ce a gurina?" Murmushi ta yi wanda ya fi kama da yaƙi, ta ce, "Fulani, aikin san komai kamawa take." Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sannan kuma yana iya tafiya da ƙafafunsa, sai dai rashin kuzari da yake damunsa, amma ya sami lafiya sosai. Magajin sarki ya tabbatar musu da cewa zai warware ya koma daidai insha Allahu nan gaba. Satin Ciroma 3 a asibiti ya dawo gida. Duk irin kulawar da magajin sarki ke bawa Ciroma san baya burge Hajiya Karima, kullum cikin zaginsa da kwashe masa albarka take. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tafi ƙwarya kashi na 64. Hajiya Karima kullum cikin zagin magajin sarki take da kwashe masa albarka. Tare da faɗin tunda magajin sarki ya yi sanadiyar mutuwar ɗanta, ita ma sai ta yi sanadiyar mutuwarsa. Duk sanda ta yi wannan furci, Wali nasiha yake mata. Harzuka take ta rufe shi da faɗa ya fice ya barta cikin ɓacin rai. A ɓangaren Lawisa kuwa ta ɗan sami sassauci, yanzu ta rage ƙullatar magajin sarki tunda shi ne ya yi sanadiyar samun lafiyar mahaifinta. Amma ita ma da a baya ta ƙullaci magajin sarki domin tana ganin shi ne ya yi sanadiyar mutuwar ɗan uwanta. Sam idanunsu sun rufe ba sa ganin laifin Modibbo. Su dai suna nan a kan bakansu kan cewa sharri aka yi masa. A duk lokacin da suka yi wannan furci, Wali hauka kawai yake ɗora musu ya fita ya bar musu gurin cikin takaici da ɓacin rai. Ya lura Lawisa halinsu ɗaya da mahaifiyarsu. Amma Munira da Khalisat idan ya musu magana suna ji, kuma a yanzu sun daina zagin zuri'ar mai martaba. Suna zaune lafiya da kowa a cikin wannan masarauta. Sati na 3 a ɓangaren Fulani, na canja gaba ɗaya, na yi kyau, fatar jikina ta yi laushi, na ƙara ƙiba sosai. Su kansu suturin da nake sawa abin kallo da sha'awa ne. Duk wani kayan ƙyale-ƙyale da ƙawa irin na sarauta, mama ta sa an kawo mini. Ina amfani da su, kullum cikin ado da kwalliya nake, na yi kwalliya ta na fito na zauna a kusa da ita akan kujera. Mazauna mai tafira da ita, Fulani wayayyiyar mace ce, ta saki jikinta da ni sosai. Na lura mama Fulani ba ta surkuntaka da ni, domin wata rana ma idan na saka kayan sarautar, idan ban saka daidai ba ita ce take gyara min. Haka za ta tsaya ta ta famar gyara min kayan har sai ta ga sun yi min daidai, sun yi min kyau kafin hankalinta ya kwanta. A iya zaman da na yi na satukan nan a gurin mama, na koyi abubuwa na sarauta da kuma na yau da gobe, sannan lokaci zuwa sa'i nakan fita daga gidan na je gida mu gaisa da iyayena cikin walwala da kwanciyar hankali. Cikin natsuwa na fito daga ɗaki na same ta zaune a inda ta saba zama domin hutawa. Kusa da ita na zauna a natse na ce, "Mama, barka da hutawa." Da murmushi a fuskarta ta ce, "Barka dai Sumayya, yau kin wuni kina bacci baki fito ba da wuri." Da murmushi ɗauke a kan fuskata ina wasa da hannuna na ce, "Wallahi mama, ni kaina na yi mamakin barcin da na yi yau, na daɗe ina bacci. Har sai da na yi tunanin ko maganin murar da na sha ne ya kashe min jiki." Ta ce, "Eh ƙwarai kuwa, hakan ma na iya kasancewa." Shiru na yi kaina a ƙasa ina ta tunani. Kusan kullum idan ina so na je na duba mahaifina, nakan ji kunyar faɗa mata, kwata-kwata bana so ta ga rashin kunyata. Murmushi mama ta yi ta kalle ni tare da faɗin, "Sumayya, kina so ki je gida ku gaisa da iyayenki ko?" Murmushi ne tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Mama ta gyara zamanta tare da murmushi ta ce da ni, "Sumayya, Ai duk sanda kike so ki je gida ki gaisa da iyayenki ina ganewa. Na rasa me yasa kike jin kunya ta, Sumayya. ‘Yar dariya ne na ce, "Mama, ai ke ce Allah ya yi miki kwarjini, shi yasa nake kasa faɗa miki." ‘Yar dariya ta yi ta ce, "Kwarjini har na kai ki, Sumayya?" Da sauri na ɗago da kaina na kalle ta, ta gyaɗa min kai. "Eh mana, gaskiya da riƙon amanarki yana burge ni, Sumayya. Ina so ki ƙara damƙe gaskiya da riƙon amana hannu biyu. Duk rantsi duk wuya kada ki sake ki kauce hanya. Ki tsaya kan gaskiya, Sumayya." Na ce, "Insha Allahu mama, zan kula da maganarki." Ta ce da ni, "Babu komai, kina iya zuwa ki je ku gaisa da iyayenki. Amma kada ki kuskura ki tafi ke kaɗai, ku tafi da mutum biyu." Na ce, "To shikenan mama." Ina ƙoƙarin miƙewa ta shigo falon, kallo ɗaya na yi mata na ji gabana ai wata irin muguwar faɗuwa. Hajiya Karima ce, mama ta ce, "Hajiya, yau ke ce a gurina?" Murmushi ta yi wanda ya fi kama da yaƙi, ta ce, "Fulani, aikin san komai kamawa take." Guri ta samu ta zauna, na ɗan risina na gaishe ta tare da faɗin, "Barka da yamma, ranki shi daɗe." Wani banzan kallo ta watsa min tare da harara kafin ta taɓe baki ta amsa mini gaisuwar tawa ciki-ciki. Jiki a sanye na ce, "Mama, ni zan tafi, sai na dawo." Ta ce, "A dawo lafiya Sumayya, ki gaishe su da kyau da kyau." Na ce, "Insha Allahu za su ji." Hajiya Karima binta ta yi da kallo tana girgiza kai. Bayan fitarta ta sauke ajiyar zuciya tare da mayar da hankalinta gurin Mama Fulani. Ta ce, "Fulani, gurin ki na zo." Mama Fulani ta gyara zamanta sosai tare da faɗin, "Ai dama tun da na ganki Hajiya Karima na san cewa da akwai dalili. Allah ya sa alkhairi ne yake tafi da ke." Hajiya Karima gyara yanayin fuskarta ta yi sosai ta ce, "Dama magana ce a kan Lawisa. Tunda ake maganar auren nan ban ji an saka sunanta ba. Shi ne ya sa na zo in ji idan Ali ya fasa aurenta ne, to na ji ƙarin bayani." Cike da mamaki Mama Fulani take kallonta ta ce, "Haba Hajiya Karima, wannan wace iriyar magana ce? Wallahi sam ban ji daɗin wannan maganar taki ba. Yaya za a yi babana ya fasa auren ‘yar uwarsa?" Marmashin takaici Hajiya Karima ta yi ta ce, "Haba Fulani, ai dole ne na yi zargin hakan. Ganin yadda gaba ɗaya an daina maganar Lawisa sai na wannan baiwar ake. Kin ga kuwa ai dole ne ga baki ɗayanmu mu yi tunanin ko baiwa ta fi ‘yar sarauta ne." Girgiza kai Mama Fulani ta yi tana kallonta cike da mamaki. Kafin ta ce, "Haba Hajiya Karima, don Allah ki riƙa gyara maganarki. Ya za a yi a ce kina babba kina sakin maganar da bata dace ba? Ki daina sakin maganganu marasa daɗi irin haka. Kuma wannan yarinyar Sumayya da kike magana a kanta tuntuni ta daɗe da ‘yantuwa. Sumayya dai ta shigo cikinmu, kuma don Allah ina mai baki shawara ki daina irin waɗannan maganganu haka, ba su da daɗi sam, ba su dace da ke ba." Hajiya Karima ta ce, "Sumayya ta ‘yantu, amma kuma ai bata gaji sarauta ba ko?" Mama Fulani ta ci gaba da kallonta takaici kamar ya kashe ta. Hajiya Karima ta ci gaba da cewa, "Wannan yarinyar Sumayya sam bata dace da Ali ya aure ta ba saboda gabanta da bayanta gaba ɗaya bayi ne makaskanta. Wallahi ni na rasa wace jaraba Ali ya hango a jikin wannan yarinyar da ya nace sai ya aure ta. Nagarta da kyawawan hali babana ya hango a tare da Sumayya, wannan dalili ne sa shi yanke shawarar aurenta. Kin san mazan da suke da wayo a yanzu sun daina duba kyau ko kuma nasaba a maganar aure. Nagarta da kyan hali da tarbiyya shine abin da maza suke dubawa. Kin san a yanzu maza suna duba tarbiyyar 'ya mace da kuma nagartarta. Wanda a yanzu samun masu irin nagartar Sumayya a wannan lokacin zai matuƙar wahala sosai." Tsaki ta ja ta ce, "Duk da haka dai masarauta na da al'adarta wanda ake yi a bisa tarihi. Kuma a tarihin wannan masarauta ba a taɓa yin wani da ya auri baiwarsa ba sai Ali. Ina ganin kamar zai bar wa zuri'arsa abin magana." Fulani ta yi dariya tana kallonta ta ce, "Babu wani abin magana da zai bar wa zuri'arsa. Kuma abin da kika manta shine ai ita ma baiwa mutum ce kamar kowa. Baiwa mutum ce kamar sauran mata, kuma ita baiwar da kike rainawa, idan Allah ya ƙaddara aurenta da babana, rabo ya shiga tsakani, sai ki ga ta haifi sarki. Duk da take makaskanciya babu ruwan Ubangiji." Haka dai firar ta kasance tsakanin Hajiya Karima da kuma Mama Fulani.
Har yanzu fuskarsa babu sassauci ya ce, na san haka, ba sai kin yi min wa'azi ba. A tsarina ni ba na son tarin 'ya'ya da yawa, kuma haihuwar ma da kike magana ai ita ma wahala ne da ita. Kuma mutanen da da na yanzu ba ɗaya ba ne, na da sun fi ƙwari da ƙarko, na yanzu kuwa haihuwa ɗaya biyu sun lalace. Wannan ne dalilin da ya sa ba na so ki haihu da yawa. Murmushin takaici ne na ce, ni wannan magana ta ishe ni. Duk yanda nake so na fahimtar da kai yanda al'amarin yake ba za ka fahimta ba. Saboda haka mu bar maganar kawai, iya adadin 'ya'yan da zan haifa a duniya Allah ne kaɗai ya san yawansu. Shiru yayi ya dinga kallona, har yanzu babu alamun nadama a fuskarsa. Na dinga kallonsa ina mamakin al'amarinsa da kuma hali irin nasa. Sam kwata-kwata ba shi da rufi a cikin zuciyarsa, duk abin da yake zuciyarsa faɗa yake kan shi tsaye baya ko shakka. To shi in banda abinsa wa yake gudun rahama, ‘ya'ya ai rahama ne. Amma shi gashi tun kafin a yi auren har ya yanke wa kansa iya adadin ‘ya'yan da yake so ya haifa. Allah dai ya sa zamansa da Turawa bai sa ya ɗauki ɗabi'a irin tasu ba. Ina roƙon Allah ya sa bai ɗauki wannan munanan ɗabi'un nasu ba. Tunda gashi alamunsa sun nuna. Kaina na sunkuyar ƙasa ganin yadda yake ƙure ni da kallo. Na ce masa, don Allah ka tafi sashenka, ko da akwai abin da kake buƙata ne. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi ce, ina buƙatar abubuwa guda uku amma na san ba lallai su samu duka ba. Da bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma yi godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suke yi mana kwamen a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Fatima Habib ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 63. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Asma'u daga Riyadh ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 63. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hauwa Awal ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 63. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Jamila Musa ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 63. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 63. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai suna Algaita Media TV. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.